بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم لاربا 12 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 13 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani, wanda wannan shine darasi na 12 a cikin jerin waɗannan darussa, kuma muna karatu a cikin Suratun Najm. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 15, za mu tashi akan aya ta 16. Ma za mu sake da kuma daga farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Na'am. Mun ji daga farkon sura cewa Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura mai albarka da rantsuwa da tauraro idan ya faɗo, kuma mun ji cewa mafi rinjaye a maganganun malamai shine tabbatar da cewa ana nufin tauraro wanda ake jifan shedanu da shi, saboda alaƙar wannan tsaron sama ɗin da jifan shedanu da kuma saukar da wahayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah ya rantse da cewa ma dhalla sahibukum wa ma gawa, mutumin ku bai bata ba, ma'ana baya aiki da jahilci, wa ma gawa kuma bai taɓe ba, ma'ana baya yin aiki da son zuciya ya saba ma abin da ya sani na ilimi. Wa ma yantiqu anil hawa, kuma baya furta son zuciya, in huwa illa wahyun yuha, duk wani abu da ya faɗa ba komai ba ne face wahayin da aka saukar mai daga wurin Allah subhanahu wata'ala.
Kuma wannan wahayin allamahu shadidul quwa, wani mai tsananin ƙarfi ne ya karantar da shi wannan wahayin, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Zu mirratin, ma'abocin kyakkyawar halitta, sannan kuma ma'abocin miƙaƙƙen jiki wanda yake babu na ƙasa babu aiba a ciki. Fastawa, sannan ya daidaita, wa huwa bil ufuqil a'la, a lokacin yana sassan sama maɗaukaki, shine mahudar rana, ya daidaita a wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gan shi a halittar shi yadda Allah maɗaukacin sarki ya halicce shi. Thumma dana, sannan sai ya kusanto, fatadalla, ya sakko, mana ya sakko ya kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fakana qaba qausaini aw adna, sai ya zama shi da manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar matsayin zira'i biyu ko ƙasa da zira'i biyu, ko kuma kamar matsayin tsawon baka wanda ake harbi da shi guda biyu, shine tazarar da take tsakaninsu, aw adna, ko ma bai kai haka ba. Fa auha ila abdihi ma auha, sai yayi wahayi zuwa ga bawan shi, ma'ana zuwa ga bawan Allah, ma auha, abin da aka yi mai wahayi. Ma'ana shi mala'ika ɗin yayi wahayi ila abdihi, zuwa ga bawan Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma auha, abin da yayi mai wahayi. Ko kuma ya zama fa auha ila abdihi, shi Allah madaukakin sarki yayi wahayi zuwa ga bawan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta wasiɗar mala'ika Jibril, ma auha, abin da aka saukar mai na wahayi. Sai Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba, bana abin da idan shi ya gani zuciyar shi ta yadda ta tabbatar da cewa daga Allah ne subhanahu wata'ala, ba mafarki ba ne ba kuma tunani ba ne. Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna jayayya da shi din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ma yara, akan abin da yake gani, ko kuma afatumarunahu ala ma yara, kuna inkari na abin da yake gani shi manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa manzon Allah ya ga mala'ika Jibril nazlatan ukhra, wani ganin na daban bayan wancan ganin da ya gani, fastawa wa huwa bil ufuqil a'la da ya gan shi, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa ya sake ganin shi wani gani na daban inda Sidratul Muntaha, a wurin bishiyar da ake kira da suna Sidratul Muntaha a can saman sama ta bakwai, ya sake ganin mala'ika Jibril ɗin alaihi salam a irin halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da ita. Indaha, a wurin wannan Sidratul Muntaha ɗin, Jannatul Ma'wa, akwai aljannar da ake kira da suna Jannatul Ma'wa. Da haka Jannatul Ma'wa tana nan a wurin Sidratul Muntaha, wata aljanna ce daga cikin aljannoni da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala ga bayin shi na ƙwarai. Da haka a wannan wurin na Sidratul Muntaha, a nan ne inda Jannatul Ma'wa take. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, a lokacin da abin da yake lullubewa ya lulluɓa wannan bishiyar. Menene abin da yake lullubewa wanda ya lulluɓa wannan bishiyar? Malaman tafsiri sun yi maganganu dangane da me ake nufi da idh yaghsha sidrata ma yaghsha, menene abin da yake lulluɓe da wannan bishiyar. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi akwai waɗansu fari waɗanda suke na zinari, wanda suke lulluɓe da wannan, suke kai kawo akan wannan Sidratul Muntaha ɗin. Da haka kaman sun lulluɓe ta gaba ɗaya saboda yawansu, yawan da suke da shi. Wannan shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, cewa kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, cewa abin da ake nufi da idh yaghsha sidrata ma yaghsha shine ya ce Wasu ƙwari ne, ƙwari ko kuma fari wayanda suke na zinari, wayanda suke lulluɓe da wannan. Haka kuma Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yake cewa idh yaghsha sidrata ma yaghsha, abin da ake nufi da shi ana nufin mala'iku, ana nufin mala'iku ne suke lulluɓe da wannan bishiyar, suna kai kawo kamar yadda tsuntsaye suke kai kawo akan bishiya, to haka mala'iku suke yi ma Sidratul Muntaha. Suka ce wannan shine ake nufi da idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da shi ana nufin anwarullah, hasken Allah subhanahu wata'ala shine yake lulluɓe da wannan bishiyar, shine ma'anar idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, mubham ne, an bar shi a cewa yayin da mai lullubewa yake lulluɓe bishiyar, saboda ta'azim, saboda girmama abin. Ba a faɗi menene abin ba, amma an faɗe shi haka mubham saboda a nuna girman abin. Kamar mutumin da ya zo ya ce ma ya ga wani abu, ya ce ka ga abin da na gani kuwa? Bai faɗa ma abin da ya gani ba, amma cewa da ya yi ka ga abin ko da na gani, ya tabbatar maka da cewa wani babban al'amari ne, wani babban abu ne ya gani. Da haka a nan sai aka ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha, yayin da mai lullubewa yake lulluɓe wannan bishiyar. Da haka ba a faɗi menene ba, saboda a nuna girman abin, a girmama abin da yake lulluɓe bishiyar. Sawa'un dai ko dai ya zama abin da yake lulluɓe bishiyar waɗannan farin ne na zinari, ko kuma mala'iku ne, ko kuma hasken Allah ne, ko kuma ya zama an bar shi haka kawai saboda a nuna girman abin da yake lulluɓe da wannan bishiyar, saboda a nuna ma ƙwaƙwalwarka da tunaninka ba zai iya faɗa ma, ba zai iya gano maka abin da ake nufi da idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Anan da aka ce idh yaghsha sidrata ma yaghsha, al'amil zai iya yiwuwa yana da alaƙa da abin da ya wuce a baya, zai kuma yiwuwa yana da alaƙa da abin da zai zo a nan gaba. Ma'ana idh yaghsha sidrata ma yaghsha, sai ya zama abin da ya wuce ne yake da alaƙa da shi a baya. Ma'ana wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Ya gan shi wani gani na daban a lokacin da abin da yake mai lullubewa yake lulluɓe wannan bishiyar, a wannan lokacin ne ya sake ganin shi, sai zama yana da alaƙa da wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ko kuma ya zama yana da alaƙa da abin da zai zo a gaba ne, ba abin da zai zo a baya ba. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, mana lokacin da mai lullubewa yake lulluɓe wannan bishiyar, ma zagal basar wa ma tagha, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi rawa ba. Lokacin da abin da yake lulluɓe bishiyar yake lullubewa, wannan bai sa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karkace ba. Azzaigu shine ya rinka kallon dama da hagu, mutum ya rinka waige-waige yana kalle-kalle. To ma zagal basaru, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi wannan ba. Duk da abin da ya gani a Sidratul Muntaha, duk da indaha jannatul ma'wa, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, amma duka wannan bai sa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauke yana kalle-kalle yana rudewa ba. Alamar ƙauyanci da rudewa, idan mutum ya shiga wani abu wuri na ban mamaki, za a ga yana ta kalle-kalle ya kasa tsayawa a wuri ɗaya. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi wannan ba. Allah yana kore ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan rashin wayewar da kuma rashin ladabi na zama a wuri. Da haka bai shiga wuri a ga yana ta kalle-kalle ba, ya kalli gabas, ya kalli yamma, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, yanda al'adar mutum yake yi in ya shiga wuri wanda yake na ban mamaki, na ado da ci gaba da wayewa, za a ga yana ta kalle-kalle, wanda da an gani za a ce me? Za a ce wannan ai ba ƙauye ne, da gani inda ya shigo da yanda yake yi, An san wannan bai saba ganin irin waɗannan abubuwan ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kai shi inda ido bai taɓa gani ba na ɗan adam, amma duk da haka saboda kamalar ladabi ga Allah subhanahu wata'ala, ma zaghal basaru wa ma tagha, idan shi bai yi zaigu ba, bai rinka kalle kalle ba, wa ma tagha. Tagha shine wuce iyaka, mutum ya rinka ƙoƙarin hango sama da inda idan shi zai kalla, ta yadda idan mutum ya shiga wuri zaka ga yana ƙoƙarin leƙo inda bai kamata ya leƙo ba. Ya shiga wuri ya ga abubuwan ban mamaki, da ya ga an ɗan buɗe wata ƙofa ƙoƙari yake ya zira idon shi ya hango menene a ciki. Da ya ga an ɗan wani abu to wani lungu, ƙoƙari yake yi idon shi ya kai lungun ya hango abin. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma zaghal basaru wa ma tagha, wannan kamala ce ta ladabi Allah madaukakin sarki yake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi a wannan yanayin da ya samu kanshi a ciki. Duk da ya samu kanshi a wurin da babu wani abu na ado a duniya gaba ɗaya da idan ɗan adam ya taɓa gani a rayuwa, amma duk da haka wannan bai sa ya zamanto yana kalle-kalle ba, bai sa yana zira ido yana hango iya sama da iya inda aka ajiye shi ba, yana ƙoƙarin sai ya hango sama da nan. Duka bai yi wannan ba. Allah maɗaukacin sarki ya tsare idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda ya tsare zuciyar shi. Duka ba a ga alamar wani raurawa da kiɗimewa ta zuciya a gaɓoɓin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shine ma zaghal basaru wa ma tagha. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Haƙiƙa tabbas, laqad inda tazo tana ɗauke da mu'akkidat ne guda uku. Na farko tana ɗauke da rantsuwa, tana ɗauke da rantsuwa, tana ɗauke kuma da lamun, sannan kuma tana ɗauke da qad. Da haka tana ɗauke da waɗannan abubuwan guda uku gaba ɗaya waɗanda suke tabbatar da ƙarfafa abin da ake magana a kan shi. Da haka kamar ma'anar shi, wallahi laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, na rantse da Allah, haƙiƙa manzon Allah ya ga manya-manyan ayoyin ubangijin shi, ya ga ayoyin Allah mafiya girma, shine al-kubra anan. Al-kubra ba ana nufin manya ba, ma'ana mafiya girman ayoyin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gansu a wannan lokacin. Shine laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa ya ga daga cikin manya-manyan ayoyin ubangijin shi. Waɗansu malamai suka ce menene ayati rabbihil kubra ɗin da ya gani a nan? Waɗansu suka ce abinda ake nufi kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce abinda ake nufi ra'a rafrafan khudran sadda ufuqas sama, ya ce ya ga wani mayafi, wani kyalle kore shar wanda ya rufe sama gaba ɗaya, ba a iya ganin sama. Wannan kyallen yana rufe da sama gabaki ɗaya. Yace wannan shine ake nufi da laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Waɗansu kuma malamai suka ce abinda ake nufi kamar yadda ya zo dai daga Abdullahi ɗan Mas'ud ɗin har ila yau a cikin Bukhari da Muslim, ya ce abinda ake nufi da laqad ra'a min ayati rabbihil kubra shine ya ce ra'a Jibril fi suratihi lahu 600 jana, ya ga mala'ika Jibril a asalin halittar shi da Allah ya halicce shi, ya gan shi yana ɗauke da fuka-fukai guda 600. Da haka wannan shine ma'anar laqad ra'a min ayati rabbihil kubra kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya faɗa. Waɗansu malamai sun kawo abubuwa da yawa, kowa yana faɗan abin da yake ganin cewa shine ma'anar laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Amma dai Allah bai faɗi menene ayati rabbihil kubra ɗin anan a cikin Alƙur'ani ba. Ya kawo abin a dunkule cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa ya ga ayoyin ubangijin shi mafi girma. Shi yasa waɗansu suke cewa mala'ika Jibril ne Ya gan shi da irin halittar da Allah maɗaukacin sarki ya halicce shi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba mala'ika Jibril ba ne, domin akwai a cikin mala'iku, akwai mala'ikun da sun fi mala'ika Jibril girman halitta a wurin Allah subhanahu wata'ala, halittar su ta fi girman halittar mala'ika Jibril. Ko da ya cewa yana da girma, yana da fuka-fukai guda 600, manzon Allah ya ce ya buɗe fuffuke guda biyu, ya rufe sama gaba ɗaya, ba a iya ganin komai da fuffuke guda biyu. Kenan saura fuffuke guda nawa? Saura fuffuke guda 500, 500 da nawa? Da 98. Da haka guda biyu ya rufe sama gaba ɗaya, ba a iya ganinta. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya sifanta su da cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Allah maɗaukacin sarki ya sifanta su da cewa alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Allah shine wanda ya halicci mala'iku ya sanya musu fuka-fukai, akwai masu bibiyu, akwai masu uku uku, akwai masu fuka-fukai hurhudu. Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙarawa a halitta ga wanda ya ga dama. Kenan akwai waɗanda suke da 600, akwai wanda suke da sama da haka, akwai wanda suke ba su kai haka ba. Da haka suka ce ai a cikin mala'iku akwai wanda ya fi mala'ika Jibril girma, don haka ganin mala'ika Jibril ba zai kasance shine laqad ra'a min ayati rabbihil kubra ba. Domin manzo Allah ya ce Allah ya bani labari, ya bani izini in ba ku labarin wani mala'ika daga cikin hamalatul arsh, wanda tsakanin kunnen shi zuwa kafaɗar shi tsuntsu zai yi tafiyar shekara 700, tsakanin kunnen shi zuwa kafaɗar shi, ba kan shi ba, ba a magana yanzu akan kan shi da sauran jikin shi da sauran halittar da Allah maɗaukacin sarki ya halicce shi da ita. Da haka Allah dai maɗaukacin sarki ya bar mu akan cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, manzon Allah ya ga manya-manyan ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ayoyin Allah da yawa, tun daga ma tafiyar shi daga Makka har zuwa Baitul Maqdis akwai ayoyi na Allah subhanahu wata'ala a wannan tafiyar. Haka kuma tafiyar daga Baitul Maqdis zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, duk inda ya keta ya bi yana ganin manya-manyan ayoyi daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ta yadda zai hau sama gaba ɗaya, ya ƙura nisan sama, ya ga yadda duniya da halittun Allah gaba ɗaya suke gudana, suke tafiya. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah mai girma da buwaya, ta yadda za ka ga yadda halittar ƙasa take gaba ɗayanta a lokaci ɗaya da sauran halittun da suke kewaye da ita. Sannan kuma a ce har an shiga sama ta bakwai, har an tsallake sama ta bakwai ɗin, har an kai matakin Sidratul Muntaha, wadda Allah maɗaukacin sarki yake faɗan yanayin yadda take da cewa idh yaghsha sidrata ma yaghsha, a lokacin da mai lullubewa yake lulluɓe wannan bishiyar. Duka wannan yana daga cikin ayati rabbihil kubra. Da haka Allah bai ayyana mana wata daga ciki banda wata ba. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Anas ibn Malik, Allah ya yarda da shi, wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim. Anas ibn Malik daga cikin yake kawo mana kissar mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga ciki yake cewa falamma ghashiyaha min amrillahi ma ghashiyaha, lokacin da mai lullubewa daga cikin al'amarin Allah ya zo ya lulluɓa wannan bishiyar. Anan shi ma manzon Allah bai faɗi menene ba, kawai dai ya ce falamma ghashiyaha min amrillahi ma ghashiyaha taghayyarat, kawai nan take sai bishiyar ta canza gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce fama ahadun min khalqillahi yastati'u an yan'utaha min husniha, ya ce babu wani mutum a cikin halittun Allah, babu wata halitta gaba ɗaya a cikin halittun Allah wanda zai iya zaunawa ya faɗa maka, ya sifanta maka yadda Sidratul Muntaha ɗin ta kasance bayan wannan abin ya lulluɓe ta. Ba wanda zai iya kamanta maka ita min husniha, saboda kyan da ta yi a wannan lokacin. Yace duka halittun Allah ba wanda ya isa ya faɗa ma ga yadda ta yi, ga yadda kyanta ya kasance, amma manzon Allah ya ga wannan kyan da idan shi.
Ya ga wannan kasancewar da ta yi da yadda ta canza da idan shi, shine idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Amma duk da haka kuma ma zaghal basaru wa ma tagha. Da haka Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gani daga cikin ayoyin ubangijin shi waɗanda suke manya-manyan ayoyi, waɗanda suke masu girma. Kamar yadda ya gabata cewa wannan ayoyin malamai sun yi maganganu a kansu dangane da matsalar ganin Allah. Duk da cewa yadda muka fassara cewa shine mafi rinjaye, cewa waɗannan gani-ganin da ake magana a cikin surar ana magana ne akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mala'ika, ganin da ya ma mala'ika Jibril, ba wai ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ba. Malamai sun yi saɓani mai girma dangane da wannan mas'alar. Shin ganin Allah ake nufi ko kuma ganin mala'ika Jibril alaihi salam ake nufi? Tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma waɗanda suka biyo bayansu. Hadisi ya zo daga a cikin Bukhari da Muslim daga Ash-Shaybani yake cewa na tambayi Zir ibn Hubaysh rahimahullahu ta'ala, na tambaye shi dangane da faɗin Allah maɗaukacin sarki fakana qaba qausaini aw adna. Me ake nufi da wannan fakana qaba qausaini aw adna? Wane ne ya kusanci dawa har ya zama fakana qaba qausaini aw adna? Sai Zirr ibn Hubaysh yake cewa sa'altu ibn Mas'ud, ko kuma akhbarani ibn Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa min, ya bani labari, ya ce min abinda ake nufi da fakana qaba qausaini aw adna, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'a Jibril alaihi salam lahu 600 jana. Yace abinda ake nufi shine manzon Allah ya ga mala'ika Jibril yana da fuka-fukai guda 600. Wannan shine ma'anar fakana qaba qausaini aw adna, shine ma'anar ayoyin da suke magana a wannan surar dangane da gani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Har ila yau dai Mas'ud ya fassara ya ce abinda ake nufi da shi ana nufin manzon Allah ya ga mala'ika Jibril a asalin halittar da Allah ya halicce shi da ita. Har ila yau Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Masruq. Masruq yake cewa na kasance ina ɗakin Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, ina kishingide a cikin ɗakinta. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce thalathun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Abubuwa guda uku duk wanda yayi magana akan su to wannan ya ƙirƙirar ma Allah babban al'amari. Yayi ma Allah ƙirƙirar babban al'amari. Sai Masruq ya ce, sai na ce ma hunna ya Ummul mu'minina, menene waɗannan abubuwan guda uku? Sai Aisha radiyallahu anha ta ce man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Tace duk wanda ya raya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga Allah, to wannan yayi ma Allah babban kirkira, ya kirkirar ma Allah babban al'amari. Tace wannan shine abu na farko. Masruq yake cewa kuntu muttaki'an fajalastu, ina kishingide sai na zabura na tashi na zauna, nace ya Ummul mu'minin, ya ce uwar mu'minai, anzirini wala ta'jilini, dan saurara min kada ki min gaggawa, ina da ta cewa akan wannan gabar, akan wannan maganar da aka saurare ni ki ji abin da zan faɗa. Alam yaqulillahu ta'ala wala qad ra'ahu nazlatan ukhra? Shin ba Allah madaukakin sarki yana cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ba, ya ganshi wani ganin daban? Anan me Masruq yake nufi? Yana nufin ganin nan ana nufin ganin Allah, manzon Allah ya ga Allah Ayar take nufi. Sai Aisha radiyallahu anha a wata riwayar kuma yace ba Allah yana cewa wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin ba, ba ya ganshi a sassanin sama ba? Shi ma anan yana ɗaukan ganin Allah ake nufi, ba ganin mala'ika Jibril ba. Da haka sai ya ce ba Allah ya faɗi haka ba a cikin Alƙur'ani? Sai Aisha radiyallahu anha ta ce ana awwalu hadhihi al-umma sa'altu an dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tace to aini ce farkon mutum a cikin wannan al'ummar da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da waɗannan ayoyin. Ma'ana magana ta ƙare kenan a wurinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fassara mata abinda ake nufi da wannan ganin. Da haka ta ce ni ce farkon wanda ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da wannan. Ta ce sai na tambayi manzon Allah, faƙala inna ma huwa Jibrilu alaihi salam. Manzon Allah ya ce mun ai mala'ika Jibril alaihi salam ne ake nufi da laqad ra'a wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, shine ake nufi kuma da wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Tace manzon Allah ya ce mun mala'ika Jibril ake nufi. Yace lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatayn almarratayn. Yace min ban taba ganin shi a surar da Allah ya halicce shi ba sai banda wayannan lokutan guda biyu, wancan wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin da kuma wannan wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Manzon Allah ya ce min shine lokutan da na taba ganin shi a irin halittar da Allah ya halicce shi akai. Sai manzon Allah ya ce ra'aituhu munhabitan minas sama'i saddan idamu khalqihi ma baina as-sama'i wal ard. Na ganshi yana sakkowa daga sama, girman halittar shi gaba ɗaya ya rufe tsakanin sama da ƙasa gaba ɗaya, ba abin da ake iya gani saboda girman halittar shi. Manzon Allah ya ce wannan shine. Da haka Aisha ta ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa min. Shi yasa sai Aisha ta ce alam tasma, baka ji Allah madaukakin sarki ma a Qur'ani yana cewa ba la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar? Gani baya riskar Allah subhanahu wata'ala, shine yake riskar gani. Sannan kuma baka ji Allah madaukakin sarki yana cewa ba ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha. Tace baka ji Allah yana cewa babu wani mutum da Allah yake yin magana da shi ba face in dai sai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijab, ko kuma yayi magana da shi ya ji maganar Allah din amma min wara'i hijab, ta bayan hijabi, ba zai ga Allah ba, aw yursila rasulan, ko kuma ya aiko mai da manzo ya zo ya isar mai da sako. Wayannan sune hanyoyin da Allah yake magana da bayi. Da haka baya magana da mutane in dai ba illa wahayan, in ba ta hanyar wahayi ba, aw min wara'i hijab, ko kuma ya zama akwai kariya, yayi magana da manzo amma akwai kariya tsakanin shi da Allah, ko kuma ya aiko da mala'ika ya zo ya kawo saƙon zuwa gare shi. Ya ce wa'annan su ne hanyoyin saƙo da Allah yake ba mutum, banda wannan ba wani. Ma'ana a ciki Allah bai ambaci gani ba, bai ce akwai ganin Allah ba. Da haka wannan ya ta ce wa'annan ayoyin su ma sun ƙarfafi waccan ma'anar kenan na abin da na kawo ma na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka Imamu Muslim a cikin Sahih ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah yake cewa Abu Huraira ya karanta wannan ayar wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, sai yake cewa ra'a Jibrilu alaihi salam. Abinda ake nufi da laqad ra'ahu nazlatan ukhra, yace manzon Allah ya ga mala'ika Jibril alaihi salam. Da haka wayannan sahabban gaba ɗaya, Abu Huraira da Aisha da Abdullahi ibn Mas'ud, dukkansu sun tafi da akan cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ana nufin mala'ika Jibril, ba ana nufin ganin Allah subhanahu wata'ala ba.
Har ila yau ma an rawaito a cikin, kamar yadda ya zo har ila yau a Sahihu Muslim ɗin, daga Abdullahi ibn Shaqiq yake cewa na tambayi Abu Dharrin radiyallahu an, na tambayi Abu Dharrin dangane da na tambaye shi nake cewa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na samu ganin shi, inji Abdullahi ibn Shaqiq, mana inda a ce na yi rayuwa da manzon Allah, na ga manzon Allah, da sai na tambayi manzon Allah. Sai Abu Dharrin yake cewa wace tambaya za ka yi ma manzon Allah ɗin? Sai yake cewa zan tambaye shi ne in ce mai hal ra'aita rabbaka, zan tambaye shi in ce ka ga Ubangijinka? Shine tambayar da na ga manzon Allah da zan yi mai wannan tambayar. Sai Abu Dharr radiyallahu anhu ya ce yake cewa qad sa'altu, to ni na tambayi manzon Allah akan wannan tambayar da kake so kai mai. Sai manzon Allah ya ce min nur ra'aitu nuran, haske kawai na gani, ma'ana ban ga Allah ba, na ga haske na hijabin da yake tsakanin Allah da halittu, shine abin da na gani. Shi yasa ya zo a wata riwayar na hadisin na Abu Dharr din a cikin Sahihu Muslim yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa hal ra'aita rabbaka, shin kaga Ubangijinka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce nurun anna arahu. Manzon Allah ya ce haske ne, ma'ana hijabin da yake tsakanin Allah da halittu haske ne, anna arahu, ta yaya zan iya ganin Allah, ta yaya gani na zai iya keta wannan hasken ya iya ganin Allah? Da haka ban ga abin da yake nufi, bai ga Allah ba, amma dai ya ga hasken hijabin Allah subhanahu wata'ala da yake tsakanin shi da halittu. Wannan shine abin da aka rawaito daga waɗannan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda duka suna tabbatar da cewa wa'ancan ayoyin da suke magana akan wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ko kuma ayar da take magana akan cewa ya ga mala'ik ya gan shi a sama madaukakiya, duka suna magana ne akan cewa mala'ika Jibril ake nufi a bisa fassarar Abdullahi ibn Mas'ud da Aisha da Abu Huraira da Abu Dharr radiyallahu anhum. Amma an rawaito saɓanin haka daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi. Ya zo a cikin Sahihu Muslim har ila yau daga Abul Aliya rahimahullahu ta'ala, daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su. Abdullahi ɗan Abbas ya karanta waɗannan ayoyin, ma kadhabal fuadu ma ra'a, da kuma walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, sai yake cewa ra'ahu bi fuadihi marratayn. Manzon Allah ya ga Allah da zuciyar shi har so biyu. Anan sai mai kaidi da cewa ya gan shi da zuciyar shi har so biyu, ma'ana ganin da yake magana gani ne na zuci, gani ne na zuciya, ba gani ne na ida ba. Haka kuma ya zo a cikin Aljami na Imamu Tirmidhi daga Abu Salama daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa qad ra'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana magana akan ganin Allah, ya ce haƙiƙa manzon Allah ya gan shi, ma'ana manzon Allah ya ga Allah. Haka kuma an rawaito a cikin Sahihu Muslim daga Atha daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa ra'ahu bi qalbihi, manzon Allah ya ga Allah da zuciyar shi. Wayannan su ne riwayoyin da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas da sura guda biyu. Sura ta farko ya zo da bayanin cewa manzon Allah ya ga Allah da zuciya. Sura ta biyu kuma ya zo da surar cewa manzon Allah ya ga Allah kawai, ba maganar da zuciya ba kuma maganar da ido. Amma babu inda aka samu riwaya wadda ta inganta daga Abdullahi ɗan Abbas cewa ya ce manzon Allah ya ga Allah da ido. Babu wani abu da ya inganta daga Abdullahi ɗan Abbas da wannan lafazin. Sai dai ya ga Allah da zuciya ko kuma ya ga Allah kawai. Da haka babu maganar cewa ya gani da ido a duka riwayoyin da aka rawaito ingantattu daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa riwayoyin da lafazzan da aka rawaito tabbatattu daga Abdullahi ɗan Abbas, ko dai su zo da lafazin ya ga Allah da zuciya, ko dai kuma su zo da lafazin cewa ya ga Allah kawai, babu maganar da zuciya. Ba taɓa rawaitowa daga Abdullahi ɗan Abbas da lafazi sarihi cewa ya ga Allah da ido ba. Don haka shi yasa malamai suka yi ƙoƙarin haɗa tsakanin waɗannan riwayoyin. Babu cin karo tsakanin riwayoyin Abdullahi ɗan Mas'ud da Aisha da Abu Huraira da Abu Dhar da kuma riwayar Abdullahi ɗan Abbas, babu cin karo tsakaninsu. Me yasa suka ce? Saboda waɗancan suna kore me? Suna kore ganin Allah. Wanne ganin suke korewa? Gani na ido, cewa manzon Allah bai ga Allah ba, wannan suke korewa. Shi kuma Abdullahi ɗan Abbas yana tabbatar da ganin Allah. Wanne ganin yake tabbatarwa? Ganin zuciya. Da haka babu cin karo tsakanin wanda ya kora ganin ido da kuma wanda ya tabbatar da ganin zuciya. Ba cewa ya gani da ido, su kuma suka ce bai gani da ido ba. Da haka babu cin karo tsakani, sai a ɗauki riwayoyin Abdullahi ɗan Abbas da suka zo suna cewa manzon Allah ya ga Allah, su ne mutlaka, sai a fassara su da waccan muƙayyada ɗin da suke zuwa suna cewa ya ga Allah da zuciyar shi, sai a fassara su da shi. Su kuma waɗancan da suka kore cewa manzon Allah bai ga Allah ba, sai a tabbatar da abin da suka kore cewa ganin Allah da ido ake nufi. Abin da zai ƙara tabbatar da wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ga Allah ba, saboda anan Allah madaukakin sarki ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ana lissafo muhimman baiwa da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma abubuwan da ya gani a sama. Sai aka lissafa daga ciki aka ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga manyan mafi girman ayoyin Ubangiji. Anan me aka ce ya gani? Ayoyin Allah. Inda a ce Allah ya gani, da shi ya kamata a faɗa anan. Akwai abin da ya fi ganin Allah ne? Ai shi ya kamata a kawo anan. Inda ya ga Allah, da an ce laqad ra'a rabbahu, da an ce haƙiƙa ya ga ubangijin shi, wanda shine mafi girman abin da za a faɗa a wannan kissar ta mi'raji da yayi zuwa sama, cewa ya ga Allah. Shi yasa daga cikin ni'imomin da suka fi kowanne, wanda suka fi shiga, suka fi aljanna ni'ima a ranar alƙiyama, shine ganin Allah. Ganin Allah ya fi ni'imar shiga aljanna daɗi. To amma an inda a ce ya ga Allah, da wannan ni'imar ita za a faɗa a nan, ita za a kawo. Amma sai Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga mafiya girman ayoyin Allah, ba ce ya ga Allah ba. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa bai ga Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan tafiyar ta mi'raji. Mas'alar ganin Allah da ake magana akai, malamai sun yi ijma'i cewa ba a ganin Allah a duniya. Wannan ijma'i ne na malaman al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ya zo ya ce ya ga Allah a duniya, to ƙarya yake yi. Daka ba a ganin Allah da ido a duniya, wannan ijma'i ne, ba wanda ya saba a nan, sai gulat, wayanda suke gulatul sufiya, wanda wannan ba ana maganar musuluncinsu ne ma tukunna, ba ana maganar wani maganar su a ɗauke ta a matsayin saɓani ba. Wayanda suke zuwa mutum ya zo ya ce ai ya ga Allah, ai ya ga, wanda su ko in sun tashi ma suka kai matuƙa za su ce komai Allah ne. To ba irin wannan ake magana ba. Da haka al'ummar manzon Allah sun yi ijma'i akan cewa babu wanda zai ga Allah a duniya. Shi yasa ma a hadisin Ibn Sayyad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ku sani cewa innakum lan tarawna rabbakum hatta tamutu. Ku sani cewa ba za ku taɓa ganin Ubangijinku ba sai kun mutu. Da haka ba wanda zai ga Allah bai mutu ba. Da haka anan ya tabbatar da cewa a duniya ba za a ga Allah ba. A ina ake saɓani? Saɓanin shine kawai a wannan wurin guda ɗaya. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka yi mi'raji ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Shine kawai mahallin da akwai saɓani akai.
Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai mutu ba, da ran shi yayi mi'raji. To a nan shine ake saɓani, ya ga Allah ko bai ga Allah ba. Kuma wannan shine abin da maganganun waɗannan sahabban da muka karanta suke tabbatarwa, Abdullahi ibn Mas'ud da Abu Dharr da Abu Huraira da Aisha radiyallahu anhum, duka suke tabbatar da cewa manzon Allah bai ga Allah ba. Sai wannan kaulin na Abdullahi dan Mas'ud wanda dan Abbas, wanda da shine wasu suke dogara akan cewa ya ga Allah, wanda shi kuma Abdullahi dan Abbas ya yi kaidi, ya ce ra'ahu bi fuadihi marratayn, ya gan shi da zuciyar shi so biyu. Da haka sai a fassara duk riwayar shi da ta zo akan cewa manzon Allah ya ga Allah da cewa wannan ganin ake nufi, domin bai taɓa fitowa ya ce ya gan shi da idon shi ba. Da haka wannan shine saɓanin da ya faru a cikin wannan matsalar, amma in ba haka ba babu wani saɓani a ce akan cewa ba za a ga Allah ba sai a aljanna, sai ranar lahira bayan mutuwa shine maganar ganin Allah za ta taso, wanda akwai mas'ala wadda take ta aƙida mai faɗi a ƙarƙashin wannan mas'alar. Da haka ala ayyi hal dai waɗannan ayoyin duka suna magana ne akan manzon Allah da mala'ika Jibril a bisa magana mafi rinjaye, fakana qaba qausaini aw adna da kuma wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, duka ana magana akan mala'ika Jibril da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dalili da karina da take tabbatar da bai gan shi ba shine wala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ba a faɗi daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya ma manzon Allah, ba a faɗi ganin Allah a ciki ba. Da haka wannan ya nuna cewa lallai wannan yana ƙarfafar cewa bai gan shi ɗin ba, ya ga yayi Isra'i, ya ga ayoyin Allah, ya je matakin da babu wani ɗan adam da ya taɓa zuwa a cikin halittun Allah, ya kai darajar da zuwa inda ba wanda ya samu kaiwa wannan darajar a cikin ‘yan adam gaba ɗaya, amma dai bai yi ba a tabbatar da cewa ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka wannan shine abin da waɗannan ayoyin suke magana a kai. Gaba ta gaba insha Allahu ta'ala za mu tashi a gaba ta biyu ko ta uku a cikin wannan surar, wadda take magana akan irin zargi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma mushrikai na Qurayshawa dangane da abubuwan da suke dangantawa zuwa ga Allah da kuma abubuwan da suke faɗa wanda bai kamata ba, da kuma raddi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu a cikin wannan gaba ta biyu ta waɗannan ayoyin. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu, ya ba mu ikon aiki na ƙwarai wanda zai gyara mana al'amuranmu da shi, ya sanya mu mu zama cikin aminci da kwanciyar hankali. Abubuwan da muka yi na kuskure da laifuka da ganganci Allah ya yafe mana, ya gafarta mana, ya kuma sa kasancewar mu a wannan watan mai alfarma ya zama alkhairi a gare mu duniya da lahira. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.